Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 71. Hannun shi ya naɗe a ƙirji ya ce, "Mama, ki dakata haka." Ta ce, "Bai isa ba, Mufrad, duk kun ɗauki rayuwar Turawa kun ɗaura ma kanku. To wallahi mun san inda matsalar take, mu dai ba za mu ji haushin yarinyar nan ba. Kai ne matsalar, gwara ma ka shiga hayyacinka ka dawo daidai, in ga ahalina ni ma." "Mama, me kike nufi da shi ne matsalar?" Imad ya tambaye ta kamar zai tuntsire da wata mahaukaciyar dariya. Ganin irin durƙusar da kan da Mufrad ya yi kamar an sullaba kaza a ruwan sanyi. A ransa ya ce, madalla da abin ya dawo kanka, ba kai son haɗa waje ba. "Good mommy, kika ce kin san inda matsalarsa take, please gaya min, zan daidaita miki shi." "Wallahi ina so Mufi ya haihu, kin gani ma sai na yi jika. Mufi fa ba shi ne ɗa na farko ba." Dariya ce ta subuce masa ya hau Hajiya tana kaɗa kanta cikin jin daɗin rasu. Tana lura da su, hararsa ta yi ta ce, "To dama in mace ba ta haihu ba ai laifin miji ne ba nata ba, don haka Mufrad dole ya san na yi." Wata dariyar Imad ya fashe da shi ya ce, "Dolensa." Mufrad ya ƙi ya ɗago kansa bare ma ya amsa. Ya san Imad ya sami na tsokanar shi kenan. A langaɓe ya ce, "Mommy. Mommy, bari mu koma, ki koma ki ci gaba da aikin ki ko?" Spoon ɗinsa ya buga empty plate ɗin gaban Mufi da sigar tsokana ya ce, "Aiki kuma?" Mufi ya dago kai a hankali ya harare shi, kunnen shi Hajiya ta ja tana cewa, "Mara kunya kawai, ka mana shiru." Suna ta dariyarsu da ɗanta a tare, ganin Mufrad ya miƙe a suɗaɗe ya yi waje, ya sa shi miƙewa shi ma cikin sauri, dama burin shi kenan. Goshin ɗanta ta kama ta sumbata ta ce, "I love you, amma fa baka gaya min inda za ka je ba." A mugun shagwaɓe ya ce, "Mommy, muna tare da Mufi, tare da shi za mu fita. Za mu da nan ba da daɗewa ba." Tana son ta magana ta gari ya miƙe hannu ya zari wipes ɗin shi, ya zari wiper yana goge bakinsa. Cikin sauri ya nufi hanyar waje yana da ɗaga mata hannu. Bayan shi take leƙa kamar wata marainiya har ya ɓace ma ganinta, a hankali ta ce, "Shi kenan." Wani ajiyar zuciya ne ya kubce mata sannan ta koma ɗakinta, masu aiki suka hau tattara wajen. Jeep ce baka ya shiga ya saka seatbelt ya kunna AC ya bar ta a slow ya kunna waƙa ta soyayya mai daɗi. Mufrad ne a ɗaya ɓangaren shi kuma ya kunna waƙar da yake son so a earpiece daga mota ce da tafi dacewa daga gagararru kuma fitinannun maza, musamman ma sojoji. Shi ya soma fita a gidan, Imad na bin shi a baya, a hankali yake ta murza motar yana tuƙinsa cikin nutsuwa kamar ba shi da ya saba tuƙin garaje ba. Sun ɗau lokaci a kan hanya yana kuma sane da halin gaggawar da mutumin sa yake ciki. Tsaki Imad ya dinga ja motarsa shi kaɗai, ya rasa ta inda zai yi ihu wa Mufi ko da zai ƙara gudu. Bayan ya ɓata masa lokaci a gida, yau da ya san zai je ya kalli Rufaidarsa ce zai fara koyon tuƙi, yana yi a hankali bayan uban miss call ɗin da ya tara masa a waya bai ɗaga ba. Ya ci gaba da danna masa horn sai da kowa ya mai da kallon su kansa a kan titi, tsabar cika kunne da ƙarar horn ɗin Imad yake. Kowa na ta so ya san wa ake wa horn ɗin, wanda ake masan kuwa yana gaba yana tuƙinsa yadda ya ga dama ko a jikinsa. Yana shirin ƙara danna caraf sai ga kiran Mufi ya shigo wayarsa, da sauri ya ɗaga Ya sa a speaker ya jona, yana ɗauka a sale ya ce, "Wannan wani irin banzan tuƙi kake? Har ƙarfe 8 muna nan kan hanya." Murmushi mai sauti Mufi ya cikin ƙasaitaccen yanayi mai tafe da sanyin rigima da take mugun ƙara masa kyau. Ya ce, "Saboda haka kake ta danna min hon?" Kan yayi magana ya ce, "Ba wanda yake danna min hon, don haka dole mu jira traffic light, ka bi doka." Imad ya dafe kansa a gajiye ya ce, "Me?" Tsabar takaici shi bai san sanda ya ƙara danna hon ɗin da uban ƙarfi ba. "Mufi, na rantse maka da Allah kai na kuɗinka. Kawai ka sa a kauce mana mu wuce." Bai ma jira jin dariyarsa ba, a guje murza kan motarsa ya wani wawan overtaking ya wuce shi yana jan tsaki. A kullum ɗabi'ar Mufrad ne ya ga ana fafatawa da shi wajen ba da takaici, sai a yanzu ya danna hon ya ga Imad bai kula shi ba. Dariyarsa ya riƙa yi a motarsa shi kaɗai. Sai da ya bari ya ɗan yi nisa har ya kusa isa bakin gate ɗin gidansu na dacen, sannan ya taka motarsa a gaggauce ya biyo bayansa suka iso a tare. Mai gadi ne ya fito ya buɗe wa Imad gate. Bai yi minti 3 da fakin ba suka ji hon a waje. Da sauri ya koma ya buɗe wa Mufrad ɗin ya shigo. Kowa ya diro ƙasa daga jeep ɗin a lokacin guda, kowa yana ganin wani iri. Mufrad yana ta murmushin zolaya. Imad kuma ya haɗe ransa yana hararsa kamar zai haɗiye shi don takaici. Side by side suke tafiyar su mai cike da nutsuwa, kuma a ƙasaitance kwalliyarsu ta yau ɗin ba ƙaramin mugun ɗaukar super ba, har suka iso ga sashen Hajiya Mama ba su ce wa junansu uffam ba. Suna shiga suka tsince ta a zaune har ta shirya tsaf, ta saka wani babban hijabinta, ta ɗauko katuwar jaka ta yi wani zugum a kan doguwar kujera ta rabka tagumi. Da alama haushi ne ya gama cika mata ciki da Imad bai zo da wuri ba. Ga nan Farisa da mijinta har sun ɗau zafi sosai a kan lamarin. Yau da safe mijin Anti Farisa ya kira ta kuma sun ce mata in har ba a yi wani abu a kan Rufaida yau ba, to su za su shigar da ƙara kotu don a ba su riƙon Rufaida na har abada. Ganinsa tare da Mufrad a tsakiyar falon ya sa ta ƙara tsorata da fargaba, ta miƙe ƙirjinta na bugu ta ce, "Kai Imad, ina kuma ka samu wannan ƙaton mutumin?" Imad ya kalli Mufi ya wuce ta bai amsa ba. Ware idanunsa yake yi ko da zai ji ɗuriyar Malak ɗin shi da ya san tana fushi da shi. Wani iri ta tsaya tana kallon dressing ɗinsu ta ga sun yi matuƙar haskawa, sun fito shar ƙasaitattun maza, tubarakallah. A take sai ta zama kanta ya ɗaure a ruɗe, a ranta tana cewa, "Wannan uwar gayu haka da suka ci yau ina za su je? Amma dai ba yaƙin ƙwato Rufaida ba ko su da za su je filin tare kibiyoyi da darinar da bulalar Bukar shine har da wani ƙure a daka." Ta kaɗa kai kawai ta ce, "Hmm." Mufrad ma bai kula ta inda take ba, ya nemi waje ya zauna ya haɗa ƙafafunsa ya ɗora ɗaya kan ɗaya yana latsa wayarsa. Daga sama har ƙasa ta ƙare mai kallo, ta ga ya ƙara yin wani irin kyau, sai da ta ƙifta idanunta sannan ta doka mai wani salati a kunne. "Wayyo na shiga uku ni Hasiya, me zan gani? Mara kunya, da takalmi zaka shigo min a tsakar ɗaka baka cirewa a waje?" Wani irin rolling ɗin idanun shi a mugun rigime gaba ɗaya. Yana murmushi cike da ji da kanshi ya ce, "Hmm, malama ki bi ni a hankali fa." Bakinta ta riƙe da mamaki ta ce, "Ai dole tunda na haifi ubanka." Kwalo mata idanun shi ta ɗauke kanta ta dubi Imad cikin sauri, "Kai ma shashasha da kai da uwar kai wani uwar ƙunzugu, ka wani tantame ƙugu kamar wanda zai je gidan rawa. Kai ka san waye Bukar kuwa da zaka je mai haka? Ni fa ban fahimce ku ba, ya na gan ku haka kamar ba ku shirya ba?" Da sauri ta jawo kunnen Imad suka yi gefe ta hau masa magana a hankali, muryarta kamar zai yi amo tsabar fargaba ta ce, "Kai kuma haka muka yi da kai, ya za ka je ka jajibo min ɗan Zaidu, nema kake tona mana asiri ko me? In Zaidu fa ya ji maganan nan ba za mu ji ta da daɗi ba." Tun kan Imad ya amsa suka ji muryar Mufrad daga bayansa yana cewa, "Ƙaddara ma ya ji, yau asirinki sai ya tono." Yana kallon ta ya sauke ƙafafun shi ƙasa a ƙasaitance ya miƙe tsaye har gabanta kuma ya biya haɗe fuska kamar da gaske. "Waye ya aike ki ki ɗauko masa yarinyarsa?" Za ta yi magana ya tsare ta da hannu.
Malama, kin ban mamaki, wato abin da kuke yi kenan ke da Farisa a bayan idon baba ko? Kuna yi wa mutane bi ta can kuna yaudarar su in matsala ya taso. Ke ce farkon cika ma mutane kunne da ihu ko? To yau za ki ga abin da zan miki. Bari na koma Abuja. Za ki yi bayani ma baba cewa kin sace yarinyar ɗan uwan shi kin ɓoye ta har an zo an daki Farisa. Jajayen idanunta ta murza cikin yankar barazanarsa sai marar kai mara kunya, wallahi ka kiyaye ni. Uban wa ya ce ma ina tsoron Zaidun da za ka wani tsiye ni da zancensa? Eh ɗin an yaudare ku. Kai ba naɗe hannunka kai kana kallon Bukar yana hauka ya birkice zai kashe 'ya'yan cikinsa ba. Zai yi magana cikin bori ta ce, kai tafi can babban banza babban dankali, an yi asarar namiji tunda dai ba zai iya rungumo 'yan uwansa ba, banda shashanci irin naka, ai su Rufai ɗin ma ƙannenka ne, amma ko siffar fuskarsu ka sani ne? Ajiyar zuciya ya sauke a ƙarsashe ya ce, ke ce baki san su ba, me kuke so dama mu musu bayan kun ce kar mu ƙara shiga hidimarsa da na 'ya'yansa? Duk abin da kika ga ban yi ba ku ne kuka ce ba ku so. Da masifar ƙarfin hali ta ce, kai ba ka da hankali, sanin ya kamata ne. A ɗane shi ma ya tsare ta da kallo don shi bai jin zai iya ba ne, kuma yanzun nan zan kira shi in sanar masa cewa za ki je tunda wani rigimar a gidan yayan shi. Shi duk da wasa yake mata amma ta tsorata sosai. Yana ɗaga wayar shi ta ƙwace wayar ta sa kuka. Dan Allah yanzu dama so kake ka ga bayana? Ni me na maka Mufradullah, me na maka? Ta juya ta kalli Imad jiki a saki. Wayyo Allah, abin da ya shiga tsakanina da Bukar yau ya shiga tsakanina da Mufrad. Ko gaishe ni fa bai yi ba yake min wannan tijarar. Imad ya mata kallo da wutsiyar ido ya ce, ki lallaɓe shi man, ki lallaɓe shi kawai, kin gane? Haka ta dawo kamar 'yar yarinya ta rinƙa lallaɓar Mufi, shi kuwa yana basarwa yana ciccin magani. Kawai a ransa shi ya san bai son ta je ko ina ne. Ya fi son shi da Imad ɗin kawai su je su biyu. Ko ma me zai je ya faru ƙudura a ransa cewa insha Allah shi zai ji da shi. Sai faɗa yake mata kamar wata sa'a shi akan ta daina yin abu ba tare da sanin kowa ba. Duk sai da ya sa ta jin kamar ta yi wani babban laifi. Misali ya mata da yadda abin zai iya jawo matsala akan auren yayarsa Farisa. Ya ce, kin ga Farisa to matar wani ce, yanzu in mijinta ya ce bai yarda da dukan da aka ce har gida aka yi mata ba, daga nan asirin familin mu zai tono, ana yayata sirrikan mu a waje. Sosai ya mata faɗa akan haka. Sannan ya ce in har ba ta so ya kai ƙararta ko wani maganar wajen Yashek, to ta yi zamanta a gida kawai, shi da Imad ne za su je wajen Rufaidar yanzu. A babu yadda ta iya haka ta amince mishi, takarda ta ɗauko za ta yi masa kwatance ya ce mata ta bari kawai shi ya san gidan. Mamakinsa kawai take ta sha a ranta cike da fargaba, don har yanzu ba ta da tabbas akan abin da zai iya biyo baya. Ƙarfe 10 saura kwata Aina'u ta farka a bacci ta miƙe ta zauna tana dafa kai, ganin ko sallamar sallar safiya yau ba ta yi ba. Da uban sauri ta duro ƙasa tana ta mamakin yadda yau Mufi ya ƙyale ta ta yi barci har haka. Da kallo ɗaya ta bi wajen kwanciyarsa ba ta ga alamar ya kwana a nan ba. Ta tuna ashe ma ta ji shi yana waya a can ɗakinsa da wancan garin kenan. A can ya baccinsa ya bar ta, tsaki ta ja ta miƙe tsaye tana ɗaura igiyoyin rigarta. Amma me isa bai zo ba yanzu? Agogo ta ƙara kalla sannan ta jawo jaket tana mai zura a ƙafafunta a silifas cikin gaggawa ta yi waje ta nufi ƙofar ɗakinsa. Murdawa ta ta ji a kulle ta hannunta tana daga tsaye. Tana kallon ƙofar tana duka ƙofar rarara. Haka kawai ranta ya ɓaci da ta ga hakan. Kwana biyu da ya saba mata sai ya tambaye ta ma yake fita. Ta yaya yanzu zai mata haka? Yau ko leƙa ta bai yi ba. Ina ma ya je?
Ina ma ya je? Ɗakinta ta koma kwafla tana jan tsaki, guguwar iskanci na bala'in wujijjiga ta. Tana jin kanta yau a sama daidai da uban kowa. Kayanta ta tube ta zarto hil ta wuce bathroom ta yi wanka har ta fito, sannan ta tuno ba ta yi sallah ba. Ta koma ta yi alwala ta zo ta yi shi a gurguje. A wajen ta ce hijabin ta kujerar gaban madubi. Wani hamshakin kwalliya ta tsala wa fuskarta. Komai da green, idonta ya ci shadow na green black, sai ta kyau matuƙa. Wata tsadaddiyar Arabian gown ta ɗauko army green, amma kuma tana da kyau sosai. Tsaki ta ji har yanzu da bata ji ɗuriyarsa ba. Haka ta haƙura ta saka abun wuyanta da kanta, ita tana so ta yi rayuwarta ne irin na matan da mijinsu yake mugun ji da su. Sabuwar wayar da ya saya mata ta lalumo kamar za ta yi dialing lambarsa, sai kuma girman kanta ya sa ta fasa. Agogo ta kalla ganin 10 na shirin kwabcewa, ta yi tsaki ta wuce waje abinta ta nufi cikin gidan tana takunta a hankali kamar 'yar sarki. A falo ta tarar da Hajiya Adada tana waya, irin kallon da ta bi kayan ta ya sa ta tsuguna har ƙasa ta gaishe ta da muryar makirci don ta daɗa gane cewa ita ma ta haɗu. Daga wajen ta wuce sashen Hajiya Jasmine, jin bata na a ranta ta ce na gode wa Allah don ta tsani gaisuwa. Shagonta na Shagari ta wuce direct a cikin sabuwar motarta. 9:30 daidai suka kama hanyar anguwar Gangare. Motar Mufrad ne a gaba. Yana tuƙi a normal speed, jim kaɗan sai ga su sun iso bakin wani babban gida mai ɗauke da ƙatotuwar rumfa, almajirai ana ta karatu, wasu suna faman rubutu. Daga ɗan nesa ya ƙarewa ko'ina kallo, ya tabbata dai nan ne, saboda tun lokacin da Hajiya Mama ta ce ya ɗan duba mata lamarinsu, a nan ya sa mutanensa suke kula da gidan, abin da ya sa shi sanin location ɗin kenan. Yana kammala fakin ya sauko ya tarar da Imad a tsaye a jikin motar yana ta ƙare ma unguwar kallo. Yau shi ne da fice ya yi sauƙi sabida karatun da ake yi. Shige da fice ya sauƙi daga cikin zauren. Mufrad yana isowa daba hankali ya dafa kafaɗin shi ya ce mishi, ka jira ni a nan. Please mu bi abin a hankali. Imad bai ce masa ufan ba, yana tsaye har Mufrad ya sallama a bakin zaure da almajiran suke karatu. Babban almajirinsa wato Yusha'u shi ne fito jikinsa sanye da wata koɗaɗɗiyar brown shadda da hula, yana ta binsa da kallon ƙure. Dab zai risina ƙasa ya gaisuwa sai ya ga har Mufrad ya miƙo mai hannu su yi musabaha. A take ya amsa mishi yana sassarfa yana jin tsoro cike da gidadanci ya ce, Malam, lafiya kuwa ka zo nema? Mufrad ya ce, wajen kawu Bukar muka zo, yana ciki ne? Yusha'u yana jin an ce kawu Yusha'u, kawu ya washe baki, ashe kawunka ne, oho. To gashi kun yi saɓani da shi ya malam, baya nan. Baya nan zaure, mu ma tun safe ba mu haɗu da shi ba. Tun kan Mufi ya amsa wani ɗan ƙaramin yaro ya taho ya risina gabansu yana kallon Yusha'u a sukwane ya ce, Baba, Umma tana kiranka a cikin gida. Babba, Umma tana kiranka. Yusha'u ya ce, ka ce mata ina zuwa. Yaron na tafiya Yusha'u ya dubi Mufi ya ce, ka jira ni a nan, bari in tambayo maka a gida ko ala Umma ta san inda ya je. Gyaɗa mashi kai kawai Mufrad ya yi yana barin wajen, sai ga Imad ya ƙaraso yana ɗage mai gira da alamar me yake faruwa. Hannun shi ya cusa aljihu yana daɗa ƙare wajen kallo kamar wanda bai yarda da wajen ba. A natse ya ce, wai an ce ya fita da sassafen nan. But mu jira yaron ya dawo daga cikin gida tukun. Ina tunanin ai tana nan. Imad bai ce komai ba. Tsaye suka yi a gaban zaure sun yi shiru suna jin ihun karatun almajiran. Suna faman rero karatu, wasu ana zabga musu bulalai. Yusha'u yana shiga gidan bai wani daɗe ba sai gashi ya fito ya kalle su ya ce, Umma ta ce ku shigo daga ciki. Wani sanyin Imad ya ji a ransa yana biye da Mufi a baya. Yusha'u ya musu jagora suka yi sallama suka kuso kansu tsakar gidan suka tsaya a gefe. Wani irin kallon gidan suke yi don yana da girma kuma ko'ina fes yake an tsaftace. Shara da tsintsiyar laushi ya yi kyau an share shi gwanin ban sha'awa. Tsaye da take daga bakin ƙofar sashen ta cikin yanayin mamaki don bata taɓa yin tsammanin ganin su a wannan wajen kwata-kwata ba. Dama can Mufrad ɗin ne kawai ta sani a fuska, amma ta san Ba za ta waye da fuskar Kiyan ba. Kallon Imad take yi a sace don ta taɓa ganin siffar wannan mutumin ba ta taɓa ganin siffar mutumin ba sai yau. Daga ta bayan su suka ji murya mai daɗi da kuma sanyi an ce sannunku da zuwa. A take suka juyo a gaggauce suka kalle ta. Tana tsaye suna haɗa ido can da Mufrad ya sauke kansa cikin jin nauyinta sosai. Gaban Imad ne wani faɗi ya buga da ɗan ƙarfi. A tare duk suka rusuna har can ƙasa cikin yanayin nutsuwa da kamala mai sanyi. Mufrad ne ya ɗago ya ce ina kwana Umma. Ajiyar zuciya ta sauke tana sakin murmushi ta mai kyau. A hankali ta ce Mufrad. Fargaban shi ya ji ya kwanta da ya fahimci ta gane shi sosai. Tahowa ta yar gabansu da wani motsatsiyar tabarma hannu tana tafiya tana ɗan ɗingishi. Amma makance ta ce, amma Mufrad ɗin ne ko? Ko ba Mufrad ba ne? Kanshi ya ɗan sosa ya ce, eh ni ne Umma. Kin tashi lafiya? Ta murmushi ta ce lafiya lau sannunku da zuwa lale maraba. Ina fatan dai lafiya na ranka haka da sassafe. Ko wani abin ya faru ne a gidan? Kai kawai ya girgiza mata alamar a'a ba tare da ya ɗago kansa ba. Wani irin girma da take mishi a cikin idanun shi ya saka baya iya sakewa ya kalle ta. Shiru ta ɗanyi ta dubi Imad da ya kasa furta uffam saboda ɗimbin fargabar kanshi na can ƙasa da sanyin kunya. Wani amarya. Shi ya ji shi wani iri, ƙirjinsa fatfat yake jin bugun ƙirjin shi. Dan ban yi tsammanin zai ji ya ɗauke gaba ɗaya a gaban mahaifiyar abar ƙaunar shi da ya ga ta masa mugun kama da ita ba. A hankali ta ce Mufrad waye kuma wannan? Ko shi ne ɗan uwanka Kiyan? Mufrad ya girgiza kai yana kallon Imad a sace ta gefen ido ya ce a'a ba shi ba ne Umma. Ɗan kaɗan ya cakale shi ko zai yi magana ya ga gogon ya kasa cewa komai. Lokacin ƙirjin Imad kamar zai fito waje don bugu. Duk fargaban yin magana ya nakasa shi sabida wani mugun gizo da ya ga matar tana yi masa da fuskar Rufaida. To bari na ba ku wajen zama. Tana ƙoƙarin shimfiɗa musu tabarmar Mofi ya tashi a hankali ya amshe tabarmar a hannunta. Tana ka bari amma sai da ya amsa ya shimfiɗe ta a gefe. Haka suka ɗofano kamar wasu munafukai kowa na ƙasa-ƙasa da idanunsa. Zama ta yi da ƙyar sannan Imad ya ɗago kansa cikin tsananin jin nauyi da kunyarta cikin sanyin murya ya ce ina kwana Umma. Kallon shi ta shiga yi ta ga ko za ta iya gane shi amma ina ta ce sannan ka dai baƙo. Fatan ka zo lafiya ya mutanen gida. Wuyar rigarsa ya ɗan gyara ya ce lafiya lau fatan kin tashi lafiya. Da fara'a sosai ta ce lafiya lau. Mufrad Allah ya saka da alheri mun gode. Allah ya ba da ladan zumunci gashi kawunka baya nan. Mufrad ya gyara murya cikin da numfashinta ya ce a Umma dama mun zo ne batun maganar Rufaida. Umma ta yanke fara'ar fuskar ta a sanyaye ta ce to wani abin ya faru da Rufaida ko? Ya ce a'a sai ya juya yana kallon Imad sannan ya ce mata. Umma wannan shine barista Imad Ahmad shine wanda ya kula da kes ɗin Rufaida a can Amerika. Mun zo ne da shi yana so ya ga baba batun maganar Rufaida amma kuma tun daga waje ma aka ce mana baya nan. Yaushe ne kike ganin za mu zo mu same shi? Umma tana kallon Imad take idanunta ya ciko da ruwa ta ce masha Allah ka ce babban baƙo na yi. Ashe kauni kai ne lauyan nan. Imad ya dago kansa a hankali ya ce eh ni ne lauyanta. Hawaye ta ji ya cika mata ido tana murmushi ta ce Allah ya maka albarka ɗan nan. Ka taimake ni ka taimaki ‘yata Rufaida. Na ji komai ba ni da abin da zan saka maka da shi sai addu'a. Allah ya biya ka Allah ya saka maka da dukkan alheri. A tare suka ce amin. To ‘yan uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah bisalam mu kwana lafiya.